Hausa Chemist TV, magani a gonar yaro. Barkan ku da sake kasancewa da mu a wannan shiri namu na ceton rai na gaggawa. A wannan lokaci za mu bayani cikakke akan menene mahimmancin tsaro a fanni ko ɓangaren ceton rai na gaggawa. Wato idan za ka ceti mutum, kana ƙoƙarin ka ceto wani ko wata a wani wuri wanda baka san wurin ba, ko wani wuri wanda baka aminta da shi ba, to me ya kamata ka fara dubawa? Shine tsaro. Mene dalili? Domin kuwa dan ka fahimci shin taimako ake buƙata a wurin ko kuma tarko ne aka yi maka. To, mun yi bayani a baya cewar abu na farko da ya kamata ka fara duba a irin wannan lokuta shine ka duba tsaro. Me yasa ake kawo tsaro a ciki? Domin ka fahimci cewar shin wanda za ka ceta taimakon kai ke buƙata ko kuma tarko ya yi maka, suka yi maka domin kama ka, kidnapping naka, ko kuma cutar da kai ko wani naka. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Abu na gaba da zaka duba shine ka duba rai. Shin wanda zaka ceta yana da rai? Abu na gaba shine ka duba shin zaka iya, domin kuwa kar ka fara ceton wani alhalin ba za ka iya ba, sai a zo a yi asaran mutum biyu, da kai da kake ƙoƙarin ka cece shi da kuma shi ɗin gaba da. To, ka fara neman taimako daga wurin wasu, wato kai kanka za ka taimaka ka nemi taimako. Abu na gaba shine ka duba hanyar iska nasa. Shin akwai wani abu da ya rufe masa hanyar iska yadda baya shiga cikin huhu nasa? Domin ka cire masa ya taimaka masa ya dawo ya ci gaba da shakan iska. Misali, yaro ne ko wani ya haɗi wani abu ya makale masa a makogarar shi, bai wuce ba, shi kuma bai bar iska shiga ba. To, ka buɗa idan kan ta yadda za a iya a cire shi, idan yana bakin sa, ta yadda za a cire domin ya ci gaba da shakan iska. Abu na gaba shine ka duba numfashi, shin yana numfashi ko baya yi? Abu na gaba shine ka duba harbawan zuciya. Waɗannan suna daga cikin matakai da ya kamata a ɗauka a waje, wato idan za ka ceci wani ko wata a wajen gida ko wani wuri wanda baka aminta da shi ba. Tsaro yana da mahimmanci domin ko za ka fahimci cewar ka ga mutum a kwance, za ka fahimci shin wannan da yake a kwance me yake buƙata, taimako ne yake buƙata ko kuma tarko? Dole ka yi wannan tambayan kafin ka fara ceton mutum. Abu na gaba, ka ga mutum a kwance ko a cikin ruwa ko a wani wuri daban, ka fara duba tsaron wurin kafin ka fara taimakonsa. Wuta ce ta kama ko ga mutane a wurin suna ƙara, ka dai tabbatar ka duba tsaro kafin ka fara taimaka musu. Wannan abu yana da matuƙar muhimmanci. Mutum ne a bakin titi a kwance a kan titi, suka ɗora wasu abubuwa, yana nuna kamar alamar an yi hatsari a wurin ko accident ko wani abu. To, ka tabbatar ka duba tsaro kafin ka je ka fara ƙoƙarin ceto su domin lafiyanka. A bibiye mu a Hausa Chemist TV domin ci gaba da fahimtar hanyoyi da za a bi domin ceton rai na gaggawa. A neme mu ta hanyoyin Telegram namu da Facebook da kuma WhatsApp domin ɗauko dukkan bayanan da muke yi da kuma tambaya ko kuma haɗuwa da likitoci domin tambaya na akan wasu cututtuka. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.